Dr. Alhaji Amadu mai maganin gargajiya Damagaram, birnin Damagaram, Zandar, bayan gidan sarki. Dama muna yawan ba da tallan nan namu. Gaskiya yanzu jama'a Sokoto dai mu da su alhamdulillah, mun gode Allah. Mun zo Sokoto yanzu ba mu da matsalan komai, kasuwa dai sai dai zamani ne ta yanzu. Gaskiya alhamdulillah, daidai gwargwado dai gashi nan mun taho musu da tsaraba da na mata da na maza, kayayyaki ne muka zo musu daga tsallake. Ni mutumin Nijar ne. Mun kawo kayayyaki kala-kala zuwa hakkukuwa su na maza da na mata, kayayyaki ne, sabulun gyaran jiki, man gashi, turaren wuta. Kai akwai turaren wutan da ma daga Nijar ma, mu ma daga Libya ake taho mana da su, na waje kenan. Muna da kayayyaki kala-kala, gumba, magunguna na maza zuwa basir, dan Kano ma, ko mata ne, ko sanyi ne, ko harkan iska, mutum iska kai, ko mace iska ya hana ta aure, ko namiji ne baya samun aure, ko wani harka ne haka dai na zamantakewa ya da damun mutum. Muna da magunguna kala-kala wanda za mu ba mutum har Allah Ubangiji ya yarda, Allah ya zai samu sauƙi. Kuma muna iya ba da lambobinmu na can. Mun fito ne kamar mu kewaya mu duba. Ni ban taɓa zuwa cikin Nigeria ba, bana ne na zo garin Sokoto ma ban taɓa ganin sa ba sai bana aka gayyace ni na taho. Kuma na zo daidai gwargwado da zuwan nan na gaskiya jama'a da dama waɗanda ba su da lafiya, kamar yawan ko harkan iska ne, ko jiki ne, ko wani sammu ne aka yi wa mutum, ko wani jiki ne yana yawan ciwo aka rasa kan gadon abu, mutum in ya harsarta ya zo dai wajen mu, in Allah Ubangiji ya yarda zai samu nasara. In abun na ga zan iya, zan ce zan iya. In ba zan iya ba, zan ce mutum ba zan iya ba, ya nemi wani waje. Gaskiya a cikin waɗannan al'amuran nan da ka faɗa ga baki ɗaya, gaskiya ba mu da matsala dai ni yanzu tare da yanzu dai gaskiya alhamdulillah, mun gode Allah, daidai gwargwado dai mu dai alhamdulillah. Yanzu waɗannan matsalolin da ka faɗa, in na ce ma ga matsala cikin gaskiya.